بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai albarka, wanda yake shine yini na 24 ga wannan watan azumi, wata mai albarka na shekara 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 25 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya, domin ci gaba da wannan tafsiri da muke na Alkur'ani mai girma a cikin masallacin da ke ƙarƙashin makarantar Nurul Islam, wadda take cikin anguwar Tukwane, cikin garin Kaduna State, Nigeria. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da za mu faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da za mu yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Idan ba a mance ba, 'yan uwa, jiya mun tsaya ne faɗin Allah subhanahu wataala, a jiya ko shekaran jiya ko za a ce kenan, a fadhkuruni adhkur, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. A ƙarshen wannan ayan muka tsaya. A yau za mu tashi faɗin Allah subhanahu wataala, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Na karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. A kada ku ce, wannan la'anan nahiya ce, wato wadda take nuna hani. Kada ku ce ga waɗanda aka kashe su ko ake kashe su fi sabilillah, domin yada addinin Allah subhanahu wa ta'ala, amwat, wato matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim, a'aha, su wato rayayyu ne a wajen ubangijinsu. A bal ahya'un walakin la tash'urun, a su rayayyu ne amma ku ba ku san da haka ba. A wata aya da ta zo can cikin suratu Ali Imran, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wato dukkan waɗanda aka kashe su domin yada addinin Allah subhanahu wata'ala a tafarki na Allah subhanahu wata'ala, domin ci gaban musulunci da yada addinin sa, waɗannan ba za a kira su matattu ba, wato su ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku san da haka ba. A sannan irin rayuwar da suke yi, ku ba ku san irin wannan rayuwan ba da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani, tunda rayuwa ne na barzakh, kamar yadda malamai ma'abuta ilimi suka ce. To saboda haka wannan ayan tana nuna mana Allah subhanahu wata'ala yana hani ga waɗanda aka kashe su domin yaɗa wato addinin Allah a fage na yaƙi na jihadi ko makamantan haka, ko fage na sanadiyan da ƙila mutum ya tafi yana wa'azi, a zo a sa bindiga a harbe shi, ko a cikin masallaci suna gudanar da karatu ko makamancin haka. Dukkan dai hanyoyi na kisa da za a kashe mutum a yayin da yake da'awa, wato yaɗa kalmar Allah subhanahu wata'ala, wannan ana kiransa ya mutu shahid, wato ya yi shahada, ana zatansa ya yi shahada, kamar yadda al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alai ya ishara haka da babi a cikin aljami'ar sahih nasa. To saboda haka waɗannan malamai ma'abuta ilimi suka ce ba za a kira su matattu ba, a sura yayyu ne. A shi yasa hani ya zo, la'anan nahiya ce, bayan ta aka samu alfi'lul mudari majzumun bila annahiya wa alamatu jazmihi hadfun nun Li'annahu min af'al al-khamsa. A nan gaban da Allah yake cewa bal ahya'un, bal a nan idrab ne al-ibtali, idrab al-ibtali. Akwai idrab al-intiqali, akwai idrab al-ibtali. Idan aka ce idrab al-ibtali, wato abin da ya gabata ba ya abin da zai zo bayan sa ya warware ko akasin abin da ya gabace shi ne. Nan kalmar nan na ce ma waɗanda suka ake zaton su sun yi shahada a ce masu matattu, shine Allah subhanahu wataala ya soke haka, wato kada a yi haka, sai ya tabbatar da abin da yake so a yi ɗin, shine ko a aikata ko a ce, sai dai a dinga ce masu wato shahidai kenan, ana zaton su suna cikin shuhada, wato rayayyu ne insha Allah ta'ala. Tunda mutuwa ne irin wannan za a ga cewa sun mutu na fitar rai, amma rayukansu kamar yadda hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo cikin Sahihu Muslim, haka ya zo a wani ɓangare nasa, ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan hadithi na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alai, wanda an ruwaito sa ko wasu ruwayoyi nasa daga Ubayy bin Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah ya fassara mana wannan aya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa dukkan waɗanda aka karɓi rayukansu wato a hali na yaɗa kalma Allah subhanahu wa ta'ala ko yaɗa addinin sa, waɗannan arwahu shuhada fi hawasil tayrin khadr, wato rayuka na waɗanda ake zaton su sun yi shahada suna cikin wato ƙoto na tsuntsaye waɗanda suke kwarra. Ina fata ana tare da ni ko? Suna cikin kundunsu ko ƙoto nasu ko kundunsu, a su kundun kowa ya sa kundu ko na tsuntsaye. To rayukan waɗanda aka kashe su a hali na yaɗa kalmar Allah subhanahu wataala, wanda ake tsammanin su sun shahada, rayukan su ga baki ɗaya suna cikin waɗannan kundu na wato tsuntsaye, kuma waɗanda suke launin su kore, launin su kore, tasrahu fil janna, wanda suna yawo, su tsuntsayen nan suna yawo a ina? A cikin gidan aljanna, a haithu sha'a, duk inda suka so a cikin gidan aljanna, haka suke me suke yawo waɗannan tsuntsayen. Thumma ta'wi ila qanadil mu'allaqa tahta al'arshi, sannan sai waɗannan tsuntsayen wanda suke kunshe da rayuka na mutanen da suka yi shahada, wato aka kashe su a nan duniya saboda yaɗa addinin Allah, a yaƙi ne, a fage na da'awa ne, fage na yaɗa ilimi ne, cikin a yaɗa ilimi ko suna sallah a zo a kashe su, wannan dukansu ana zaton su sun yi me? Sun yi shahada. Ubangiji yake cewa ya yi masa tanadin aljanna. Sannan ko da mutuwan da za su yi, kamar yadda wannan hadithin ya zo, wato mu za mu ga cewa sun mutu, amma rayukansu ga baki ɗaya suna cikin kundin tsuntsaye. Su kuma waɗannan tsuntsayen launinsu shine kwarra. Sannan bayan haka ta'wi ila kanadilil mu'allaqa, suna gudana ko suna tafiya wajen fitilu na cikin gidan aljanna wanda za a rataye su, suna rataya a ƙasan wato waɗannan fitilun tahta al'arshi, wanda suke ƙarƙashin wato al'arshi. A wata riwaya Allah subhanahu wataala zai ce musu, me kuke buƙata? Sai su ce, menene muke buƙata bayan abin da muka samu, wato na shiga gidan aljanna? So uku Allah subhanahu wataala zai musu wannan tambayan, shin ko kuna bukatan wani abu? Sai su ce, ya Allah, ba ma bukatan wani abu, saboda babu wata ni'ima wadda tafi wannan, babu wani a duniya wanda ya kai mu samun wannan ni'ima da muke ciki, wato na shiga gidan aljanna. To da ƙarshe Allah subhanahu wataala zai bar su su dawwama a cikin wannan gida na aljanna ɗin. To kun ga a nan shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ce mana waɗanda aka kashe su a hali na yaƙi suka yi shahada, su ba matattu ba ne. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, wannan hadisin da muka karanta da waninsa, cewa lalle ba su mutu ba. Mutuwa ne wanda suka yi na gangan jiki, an cire masu rayuka, amma me waɗannan rayukan suna can suna rayuwa a ina? A cikin gidan aljanna, a cikin kundin tsuntsaye waɗanda suke kwarra.
Wanda kuma suna kai komo a cikin aljanna yanda suke so. Shi yasa Allah yake cewa bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna, wato su rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana azarta su da nau'o'i kala-kala na ni'imomi. Shi yasa babu gatanci da ni'ima wadda tafi mutum ya mutu akan yayi shahada, wato yayi mutuwar shahada. Babu ni'ima wadda ta kai wannan. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azarta mu da wannan ni'ima da yin shahada, wato a kashe mu ta hanya ta me ta yada addinin Allah subhanahu wata'ala. In dai mutum yayi mutuwan shahada, to lalle ya samu rabauta sosai, wato duniya da lahira, babu ni'ima da ta kai wannan ta shahada. To muna roƙo Allah ya azurta mu da wannan ni'ima, tunda Allah subhanahu wata'ala karan kansa ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, a wata qira'a qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. A wata aya Allah yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun. A wata qira'a ta su al-Imam Hamza da Kisa'i, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Sabida haka ya ƴan uwa, waɗannan ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dukkan su suna nuna mana wato falalan mutuwa ta hanyar shahada. Malamai ma'abuta ilimi sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wato wannan aya da muka karanta. Na farko shine hanin da Allah subhanahu wata'ala ya yi akan waɗanda aka kashe su a hali na yaƙi, ko kuma aka kashe su haka kawai ba don komai ba, domin yaɗa addinin Allah da suke yi, wato ko a hali na yaɗa addinin Allah subhanahu wata'ala. To Allah ke cewa kada a kira waɗannan mutanen me matattu. Waɗannan ba matattu ba ne Allah ke cewa, kuma kada a kira su matattu. Allah yake cewa bal ahya'un walakin la tash'urun, lalle su a raye suke, sai dai ku ba ku san haka ba, ɗin ba ku san kuma irin rayuwar da suke ba, wato amma su ba matattu ba ne. Wannan hani ne wanda ya sauko daga wa? Daga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ya ƴan uwa, dukkan wanda aka kashe shi a hali na yaɗa addini, kada mu ce ya mutu. Shi yasa misali daga cikin ababe da suka faru a nan Najeriya lokacin da aka kashe su Sheikh Malam Jafar Adam Mahmud Sheikh Jafar Mahmud Adam da ire-iren su Sheikh Albani rahimahumullah ajma'in, sai wasu suke cewa sun yi shahada, ana zaton su wato sun yi shahada. Sai wasu suke cewa wai malaman da suke cewa waɗannan cewan da ake sun yi shahada kuskure ne, wai bai gamata ce sun yi shahada ba. To wannan maganan da waɗanda suke inkarin haka su ne waɗanda suke akan kuskure. A dukkan wanda aka kashe shi a hali da aka kashe irin su Malam Jafar, wato ana kyautata masa to yayi me? Yayi shahada. Shi yasa muka yi bayani bayan waɗannan ayoyi, kuma muka kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake cewa rayukansu ma suna ina? Suna gidan aljanna. Kuma haka al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alaihi a cikin littafinsa al-Jami'u Sahih yayi babi ya kawo wannan mas'ala cewa dukkan wanda aka kashe shi a irin tafarkin su Malam Jafar, tunda kisa ne wanda aka yi ba tare da mai ba sun yi wani abu ba, sai dai don da'awan da suke, kuma suna cikin yaɗa kalma Allah, tunda suna cikin yin sallah. Don wanda aka kashe shi yana cikin yin sallah, ranar tashin alƙiyama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa dukkan kowane mutum za a tayar da shi ranar tashin alƙiyama akan aikin da ya mutu yake aikatawa ko tafarkin da ya mutu a kai. Kun ga ranar tashi alkiyama da shi da waɗanda aka kashe shi, aka kashe su tare da shi, za su tashi ne suna me? Suna kabbara na sallah, wato suna rera sallah, suna jan sallah, wato suna yin sallah.
To kaga wani falala ya fi wannan, a tada kai ranar tashi alkiyama kana cewa Allahu akbar, wato kana a raka'a ta biyu ta me, ta gudanar da sallah na asubahi, wanda sallah na asubahi kuma tana ɗaya daga cikin salloli masu wato muhimmanci sosai, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayani. Sannan bayan haka kuma a dare na me, na Juma'a, wanda daren Juma'a a hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda duk ya mutu a wannan dare ko a wannan rana, lalle ana kwaranye masa azaban me, azaban kabari. To kaga wannan ba wai maganan malaman ba ne, magana ne na Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka karanta wannan ayan da kuma ayoyi da dama da muka karanta a cikin Alkur'ani, cikin Suratu Tauba da su Suratu Ali Imran da dai sauransu. Saboda haka dukkan wanda ya wannan nau'i na mutuwa, wannan lalle ana masa kyakkyawan zato kuma ya yi shahada. Muna roƙo Allah ya azurta mu da mutuwa irin wannan ta shahada. A fa'ida na biyu da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine ya gamata wato kowane mutum ya sanya siffa na ikhlasi. Idan aka ce al-ikhlas, shine dukkan abin da zaka aikata a nan doron duniya, mutum ya dinga yi domin Allah subhanahu wata'ala, ba don a yabe shi ba. Idan ka yi aiki domin a yabe ka, to lalle wannan aikin zai zama na haba'an mansura, wato zai zama na kaman turbaya ne wanda za a zo da ita ranar tashi alkiyama a watsar da me, wannan turbayan. Ina fata an gane, a shekar da ita ta bi iska. To haka dukkan wanda zai yi aiki ba tare da yin ikhlasi ba, yi domin Allah subhanahu wataala da koyi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to aikinsa zai kasance ba karɓaɓɓe ba ne. Shi yasa Allah yake bayani tun cikin Suratul Bayyina: wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Babban malami na hadisi na wannan zamani wanda bai daɗe da rasuwa ba, al-mujaddid al-muhaddith al-kabir Sheikh Nasiruddin al-Albani rahmatullahi ta'ala alai, a ƙarƙashin wannan ayan yayi ta'aliqi cewa al-ikhlas, wato yi domin Allah, yana shiga dukkan wasu ayyuka na ibada. Ya gamata dukkan ayyuka da mutum zai yi ya tsaya ya tsarkake niyya da yi shi domin Allah subhanahu wata'ala. Haka babban malami, kamar yadda muka yi bayani na hadisi, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da al-Imam al-Aini a cikin Umdatul Qari da Fathul Bari duka sun ƙara tabbatar da wannan zance ƙarƙashin sharhin hadithin innamal a'malu binniyat. Saboda haka Allah ya ba mu labari: wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To ya ƴan uwa, dukkan ayyukan da muke na ibada, tun daga azumin nan da muke yi wanda muke cikinsa, da salloli da muke na dare na tarawihi da tahajjud, da wannan karatun da muke gudanar da shi a wannan masallaci mai albarka, da zuwan da muke mu saurari wannan karatu, haka da salloli da sadakoki da zakka da hajji da umra, gaba ɗayan waɗannan ibadu, ya ƴan uwa, ya gamata mu ji tsoron Allah a cikinsu, mu tsaya mu yi su domin Allah subhanahu wata'ala, ba don a yabe mu ba. Bayan mun sanya ikhlasi, wato yi domin Allah subhanahu wata'ala, sai kuma abu na gaba mu yi su gwargwadon koyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanda ya koyar da mu, ya tarbiyyatar da mu. Idan muka yi haka, to lalle waɗannan ayyuka za su zama sanadiyan tsiranmu ranar tashi alkiyama, kuma sanadiyan shiganmu aljanna insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shiga aljanna, kuma ya sanya mu cikin waɗanda za a yanta wannan wata mai albarka. Idan mutum ya tsarkake niyyarsa tun daga gidansa da zai baro, dukkan taku da zai yi har ya zo wannan masallaci, haka idan aka gama, duk takon da zai yana takawa har komawansa gida, kullu khatwa, dukan kowace taku akwai me, akwai lada a kanta. Kuma inda tsotsayi zai kama shi, misali daga barinsa wannan masallacin, ko ajalinsa zai zo kafin ya koma gida a kashe shi, to shi ma ya shiga cikin me, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kuma ya shiga cikin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, saboda ya mutu ne a fage na me, wato na yaɗa kalma na Allah subhanahu wataala, ko ya mutu a fage na neman ilimi. Kuma Lalle hadisai sun tabbata cewa a dukkan wanda ya mutu a hanyar neman ilimi, to lalle zai samu rabauta ranar tashin alkiyama. Shi yasa kamar ire-iren su hadisi na Abu Darda, wanda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da su Tirmidhi da sauransu, Annabi yake cewa dukkan wanda man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Har inda Annabi yake cewa wa inna talib al-ilmi yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitan fi al-bahr. Da inda Annabi yake cewa ƙarƙashin dai wannan hadisin, hatta al-mala'ika tad'u ajnihatiha ridan li talib al-ilmi lima yatlub. Sai yake cewa wa inna talib al-ilmi yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitan fi al-bahri. Kuma ƙarshen hadisin Annabi yake cewa wa inna talib al-ilmi, wato wa inna al-ulama warathatul anbiya wa inna al-anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warathu ilman nafi'an faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafiri. So kun ga wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayani cewa ɗalibin ilimi, lalle dukkan wanda ya shiga neman ilimi, to lalle wato Allah subhanahu wataala zai yassare masa hanya ne shiga aljanna. Kuma ɗalibin ilimi, wato mala'iku karan kansu suna shimfiɗa mai fuka-fukansu domin neman yarda Allah subhanahu wataala ya tabbata gawa ga ɗalibin ilimi. Sannan bayan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ƙarƙashin wannan hadisi yake cewa dukkan ɗalibin ilimi, idan aka ce ɗalibin ilimi shine dukkan wanda yake ƙoƙarin neman ilimin addini, sa'un na makaranta ne ko na makarantu, waɗannan majalisin da muke wato ana zuwa, duka mutum ya shiga cikin ɗalibin ilimi, tunda zuwan da za ka yi kana saurare, za ka zo ne domin ka nemi mai ilimi na addini, na menene za a koyar da kai. Annabi yake cewa a ɗalibin ilimi kuma dukkan wani halitta yana nema masa mai gafara, wato Allah gafarta masa zunubinsa. Kullum haka halittu suke nema ma ɗalibin ilimi. Hatta alhitan, hitan shine wato kifi, kifaye da suke cikin teku suna nema ma ɗalibin ilimi, wato Allah subhanahu wataala ya kankare masa mai zunubansa. Kaga babu wani abin da ya kai mai wato neman ilimi a albarka da kuma abin nan a doron duniya. Da ya ƙarshe Annabi yake cewa lalle su dai malamai su ne magadan annabawa, su kuma annabawa wato ba su bar gadan wato dinar ba, wato kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, tarin yawa. A wancan lokaci idan aka faɗi a ire-iren su da nani da su wato zahab da fidda, su ne kuɗaɗe waɗanda suke masu kima, kamar yanzu ka ce ire-iren su dollars da kuma euro da sauransu, ko ba haka ba? Kun ga su ne nau'i na kuɗaɗen da ake takama da su a doron duniya. To su a annabawa ba su bar gadon wato tarin dukiya ire-iren waɗannan dukiya ba, sun bar gadon menene? Ilimi. Kuma duka wanda ya riko da ilimi, to hakika ya yi riko da abu mai tsada wanda babu kamansa, wanda kuma zai ga sakamakonsa duniya da lahira, kamar yadda muka yi bayani sau da dama a tafsirin wannan shekara. A Alkur'ani kawai idan mutum ya yi riko da shi, ya haddace shi, ya san ma'anarsa, ya aiki da shi, a ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sun tabbatar da cewa sakamakonsa shine ina? Gidan aljanna direct. Sannan bayan ya shiga zai ceci iyayensa guda nawa? Guda biyu, mahaifinsa da mahaifiyarsa za su shiga aljanna. Haka kuma shi ma ɗalibin ilimi ko da bai haddace Alkur'ani ba, ga hadisin da muka karanta wanda ana masa kyakkyawan samun aljanna, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayani ƙarƙashin wannan hadisi. A fa'ida na gaba da malamai suka fidda, a kafin mu shiga na gaba, a wannan gaba da muke ciki na ikhlasi, hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an zo an yi masa tambaya. Da aka masa tambaya akan waɗanda suke yaƙi gida-gida na masu yaƙi, wanda suke yaƙi domin su nuna me wato sadaukata ake cewa ko ƙarfi kenan, su nuna cewa su sun iya yaƙi, masu ƙarfi ne. Waɗannan sun yaƙi ne Domin Allah ko waɗanda aka tambayi Annabi wanda ya yaƙi ba domin ya nuna shi ya ƙware wajen yaƙi mai ƙarfi ne, shin wannan ya yi yaƙi ne don Allah? Aka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka kuma aka tambaye shi wanda ya yaƙi saboda mai hamiyya, yayi don Allah ne? Haka aka tambaye shi wanda ya yaƙi saboda riya, wannan ma yayi don Allah ne? Wato ba don komai ba, domin yin riya, wato ya nuna cewa wato shi mayaƙi ne, wato ya iya yaƙi, ko kuma wanda ya yaƙi domin wato wata ƙabila, wata ɓangare, wato ya ba ta kariya, amma ba wai don Allah subhanahu wa ta'ala ba, ko kuma intisari. Waɗannan mutanen wato sun yaƙi ne domin Allah ko ba su yaƙi domin Allah ba? Da ya ƙarshe sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: man qatala takuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Hadha al-hadith fi sahihain. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da ƙarshe, wanda ya yaƙi domin Allah, ya domin addinin Musulunci ya samu ɗaukaka, domin ci gaban Musulunci, domin Allah subhanahu wata'ala, wannan shine wanda ya yaƙi wato saboda me? Domin kalmar Allah ta watsu a doron duniya, ya kasance a dukkan duniya babu addini wanda ya kai addinin Musulunci ci gaba. Wato wanda ya yaƙi domin yaɗa addinin Musulunci, domin ya yaɗu ta ko'ina, ya kasance kalimatullah hiya al'ulya, wato kalmar Allah, addinin Musulunci ita ce a sama. Wanda zai yaƙi domin haka, to fa huwa fi sabilillah, shine yayi yaƙi domin Allah subhanahu wataala. Amma dukkan wanda zai zo a kashe shi domin me? Wato domin riya, ko ya nuna cewa shi ya ƙware wajen yaƙi, domin wani abun duniya kawai yake nema, to wannan bai yaƙi saboda Allah ba. Kuma sakamakon sa ranar tashi kiyama zai zama haba'an mansura, yayi hasarar rayuwarsa. Ina fata an gane. Ko wanda kila haka kawai a sabida abin da ke faruwa yanzu, saboda duniya, kila a wajen neman kuɗi ne kawai, haka kawai su bi yaƙi da junansu, su kashe junansu. Kun ga wannan wanda aka kashe shi yayi mutuwan banza. Ina fata an gane. Ko kuma kila yanda da yake faruwa a jahiliya, saboda mace kawai, mace, kila wannan ya ga wannan yarinyar yana so, kyakkyawa ce, wannan shi ma ya ganta yana so, to shi kuma ya dage a dole sai ya aure wannan yarinya. To saboda kawai bakin cikin wannan mutumin sai ya sa bindiga ya harbe shi ko ya sa wuka ya soke shi, kamar yadda yana faruwa har ba a da ba, har yanzu yana faruwa wannan. To saboda haka ire-iren wannan mutuwan, idan mutum ya mutu, ya mutu ne wato akan ya yi mutuwa ne na haba a mansura, sai dai idan shi wannan mutumin an zo an kashe shi bai ci ba bai sha ba, to wannan wanda ya kashe shi ɗin shi ne wanda yake da laifi. Ina fata an gane. To saboda haka ne da ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayanin cewa man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Allah ya sanya mu kuma cikin wannan tafarki na ƙarshen. Daga cikin fa'idodin da malamai ma'abuta ilimi suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine sakamako wato na wanda ya yi yaƙi babu abin da ya kai shi lada, kuma sakamakon nan babu wanda zai iya ba da shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma sakamako ne wanda yake mai ɗimbin yawa sosai. Shi yasa sakamakon kuma wato ayoyi suka mana bayani shine gidan aljanna, tunda Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul aljanna. Su wane ne waɗannan? Sune yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun. Wato Allah yayi istibdali, yayi musanya, wato ya sayi rayukansu, ya canza rayukansu da mai gidan aljanna. Shine inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, cewa su sun ba da rayukansu a kashe saboda wa? Saboda Allah subhanahu wataala. Sakamakon wannan Allah yake cewa ni kuma zan musu istibdali, exchange, wato sun ba da rayuka, su kuma za a ba su ne, za a ba su gidan aljanna.
Su suwane ne waɗannan? Su ne waɗanda yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi domin Allah subhanahu wataala. Bayan sun je an yi gumurzu da su wajen yaƙi, me yake faruwa? Fayaqtuluna, suna kashe abokan adawa kafirai. Fayuqtaluna, sai su ma a kashe su. Tunda idan aka je yaƙi, idan kuka kashe kuma za a kashe, ko ba haka ba? Shine fayuqtaluna. Idan muka ɗau ƙira'a ta biyu ta su al-Imam Hamza az-Zayyat da su Imam al-Kisa'i, fayuqtaluna wa yaqtuluna, su za su kashe, za a kashe su awwalan, afwan, taujihin qira'a, idan an kashe su, wanda suka wanzu ba a kashe su ba, su ma ai suna yaƙi, za su kashe waɗancan abokanan adawa. Ina fata wadih. To saboda haka shine Allah ce bi anna lahumul janna. To shi yasa malamai ƙarƙashin wannan suka ce dukkan wanda aka kashe su a irin wannan tafarki, to ladan su mai dimbi ko sakamakon su babu wanda ya sai musu sakamako in ba Allah subhanahu wataala ba. Kamar mai azumi ne, kaga hadisai sun nuna da dama wanda yake mai yawaita azumi cewa sakamakon sa Allah subhanahu wataala ke cewa ni kaɗai ne nake cancanta in biya masa, wato in ba shi ladansa. Kuma annabi ya yi bayani cewa akwai babi a cikin aljanna wanda ake kiransa Rayyan, wanda babu zai wanda zai shiga wannan ba ta ƙofar nan in zai shiga aljanna in ba mai yawaita azumi ba. Ina fata wadih. To saboda haka fa'ida ta gaba da malamai suka fidda shine rayuka waɗanda aka kashe su a wajen yaƙi suka yi shahada, ko kuma wanda aka kashe su suka yi shahada, tunda shahada mun yi bayani ba dole sai a fagen yaƙi ba, kamar yadda muka yi dogon bayani cewa rayukansu wato suna wanzuwa, suna wanzuwa, kamar yadda muka kawo hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim cewa suna wanzuwa. Amma kai ba za ka zo ka yi tambaya ka ce to yau wannan malamin ya ce wanda aka kashe su suka yi shahada lalle rayukansu wato ba an ce kada a ce musu matattu, ya janyo ayoyi da hadisai. To ta ya za a yi a ce bayan mu kuma za mu ga cewa gashi sun yi me, sun mutu, ta ya za a yi ya ce su ba za a ce musu matattu ba? To a nan malamai suka ce na'am, ba za a ce musu matattu ba, tabbas za a je ɗan abin ne su a ina? A kaburbura. Amma rayukan suna ina? Suna gidan aljanna, suna ci gaba da rayuwa. Sai malamai ma'abota ilimi suka ce nau'in rayuwar da za su yi na barzakh na cikin kabarin nan mu ba mu san irinsa ba. Wannan al'amari ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ban kansa. Kai ba za ka zo ka ce dole sai ka san me ba yanda za su ci gaba da rayuwa a cikin kabari. La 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 la, wannan yana cikin umurul ghaibiyya wanda ikhtassa biha Allahu azza wa jalla, wanda Allah ne ya ikhtisasi yake banta da saninta. Mu dai Allah ya ce mana suna nan a rayuwa, a raye za su ci gaba da rayuwa a cikin kaburbura. Mu tabbatar da haka yanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi. Shine hayat wanda ake kiranta albarzakhiyya, hayatu albarzakhiyya, wanda kuma shi yasa Allah yake cewa walakin la tash'urun, ku ba za ku iya sanin yanayin wannan rayuwa ba. Ina fata ana tare da ni. A tayyib. To shi yasa malamai suka yi bayani suka ce to lalle a suna can suna rayuwa tabbas. Kuma hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yake cewa yayin da za a binne dan adam, mala'iku za su zo masa guda biyu. Ja'ahu malakan yas'alanihi, suna tambayansa an dinihi, akan addininsa, sannan akan annabinsa. A afwan, farko za su tambaye sa akan ubangijinsa. Bayan sun masa tambaya akan ubangijinsa, sannan za su mai tambaya akan addininsa, wato man rabbuka za su tambaye sa. Idan ya yi aiki mai kyau zai ba da ansa ya ce rabbi Allah alladhi khalaqani. A ce wa ma dinuka? Idan ya mutu akan aqida na addinin musulunci da ayyuka masu kyau, zai ce diniyal al-islam. Tambaya ta uku, idan shi ma ya dace ya bi annabi sau da ƙafa, bai zama irin 'yan bid'a ba wanda suke saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka ce man nabiyuka, zai ce Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wanda ya saba ma Annabi Muhammad, ila ya ce me? Ila ya ce rasuli Waliyu kaza, ko ba haka ba? Tunda shi yana ganin wannan waliyin ya ma fi annabi ɗin daraja sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To waɗannan duka yana ɗaya daga cikin dalilai da yake suke nuna cewa dole ne wato abin sunna na abin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba tare da saba mata ba. Wannan hadithin ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, kuma asalinsa yana cikin wato Sahih al-Bukhari da Muslim. Saboda haka kun ga wannan yake nuna cewa akwai rayuwa a kabari kenan, tunda kamar yadda hadisi suka nuna, ana binne mutum, wato jama'a suna komawa, za a maido masa da mai da ruhi, wanda har ma zai ji takalman mutanen da suka zo suka binne shi kafin ma su isa ina, su isa gidajensu. Zai dinga jin qara'un ni'alihim, zai dinga jin ƙaran me, wato takalmarsu, cewa ga sunan suna tafiya suna koma. To a lokacin ne mala'ika zai zo ya masa waɗannan tambayoyi guda uku. Allah muke roƙo ya sa mu dace, ya sa mu samu, ya sanya mu cikin waɗanda za su yi mutuwa na shahada kuma wanda za su samu gidan aljanna. Sannan fa'ida na ƙarshe da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan hadithi shine a wannan hadithi yana nuna mana cewa wato akwai ni'ima ta kabari kenan, akwai na'imul kabar kamar yadda yake akwai kuma azaba na kabari, tunda wanda bai aiki mai kyau ba a nan cikin kabari za a zo a dinga ɗora masa guduma. Wa san guduma ko? Ana maka masa, ana masa azaba da ita, ana dukansa, wato nau'uka kala-kala na azaba zai dinga gani tun yana cikin mai kabarinsa. Allah tsare mu. Wanda kuma ya ayyuka masu kyau tun a gidan a cikin kabarinsa zai dinga ganin ni'ima da raudansa ta mai ta aljanna, kamshin aljanna, ni'ima aljanna tana bugunsa, wato tun yana cikin ina kabari. Mu nan a duniya muna ganin cewa ka ana jimamen mutuwarsa, amma shi yana can yana jin daɗi abinsa. To kun ga wannan babu abin da ya fi dacewa kamar mutum ya dage damtse ya yi ayyuka masu kyau wanda insha Allah sanadiyan su zai samu tsira duniya da lahira. Na karanta.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am. Na Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle za mu jarrabe ku da ababe guda biyar na musibo, na ibtila'at, na wato jarabta. Aka kawo mu'akkadat guda uku. Na farko alqasam, shine rantsuwa. Sai na biyu lamun, na uku nunu tawkid, wala nabluwannakum. Wato asalin zancen wallahi la nabluwannakum, Allah yake cewa ina rantsuwa lalle zan jarabce ku da wasu ababe. Bi shay'in na kira ne a nan, wanda malamai suka ce tana fa'idantar da abubuwan nan kaɗan za a jarabce mu da su. Wasu malamai suka ce kuma tufidul kasra nafsul waqt, kuma tana fa'idantar da yawa, wani lokaci kuma da yawa za a kawo jarabawa na waɗannan ababe guda biyar. Allah yake cewa lalle wallahi tabbas zan jarabce ku da abubuwa na jarabawa a nan duniya yayin da kuke rayuwa, guda ɗaya har guda nawa? Har guda biyar na jarabawa na rayuwa. Kuma waɗannan jarabawa na rayuwa Allah subhanahu wataala yana ƙaddaro ta ne ga bayansa domin ya ga su wane ne masu cikakken imani, wanda ta sanadiyan wannan jarabawan idan ya jarabce su suka yi haƙuri suka ci wannan jarabawan, wannan zai ƙara masu ɗaukaka a wurinsa da matsayi a wurinsa da kuma matsayi ranar tashin alƙiyama.
Kuma yubtala almu'min bi qadari imanihi, ana jarabtan mumini gwargwadon wato ƙarfin imaninsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya mana bayani can cikin wato suratul Ankabut: alif lam mim, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين، أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا، ساء ما يحكمون، من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya mana bayanin ababe guda biyar ɗin nan zai jarabce mu da su a nan duniya, amma idan mun yi haƙuri akan jarabawan nan da za mu samu na waɗannan ababe guda biyar, zai sa mu samu lada mai ɗimbin yawa, kuma mu samu gidan aljanna insha Allah ta'ala, mu ƙara samun daraja da matsayi a wurinsa. A abu na farko, Allah yake cewa zan jarabce ku, wallahi zan jarabce ku da alkhawf, shine tsoro. Idan aka ce tsoro, abin da ake nufi a nan ya kasu gida biyu. Tsoro shine Allah subhanahu wataala zai iya jarabta tsoro am da khas. Idan aka ce am, shine yanzu kamar yadda muke cikin garin Kaduna, lokaci ɗaya za mu iya jin wata jarabawa ta zo na wani ciwo, corona ne, a'a amai da gudawa ne ya addabi Kaduna, a'a abokanan adawa ne mun ji sun zo za su faramma Kaduna, za su yi waje-waje da musulman da suke cikin Kaduna. Dukkanmu za mu shiga ina? Za mu shiga cikin ɗimuwa da tsoro, ko ba haka ba? Ko kuma wata sa'a za ka iya ganin kai Allah ya jarabce ka da jin tsoron wani nau'i na halitta, ɗan adam ne, cikin dabbobi ne, a cikin halittu ne, wani abu dai na halitta kaga Allah ya jarabce mutum da mai da tsoronsa. Duk lokacin da zai ga wannan halittan, to sai tsoro ya kama shi. To shine wannan jarabawan farko na tsoro. Wal ju', da aka ce ju' shine yunwa. Wannan jarabta na yunwa, wani zai iya cewa ta ya za a jarabce mu da yunwa? Daga cikin hanyoyin jarabawan yunwa shine talauci. Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka baka da abin da zaka iya me ci ka cika ƙoshi na yini. Wata sa'a abincin ci ɗaya mutum zai iya samu a yininsa. Wannan jarabawa ne saboda tsananin mai tsananin talauci. To idan Allah subhanahu wata'ala akwai su kuma mu yanzu kila wannan mutum ya dinga mamaki ta ya zai kasance mutum bai da abin da zai ci a yini. Amma yanzu inda za ka bi nan angoyin nan kawai, ko Kaduna nan kawai, Kaduna South kawai, za ka iya samun mutane ɗaruruwa wanda ba su da abin da za su iya ci a yini, ci na ɗaya da na biyu da na uku ba su da shi. Shine wal wallahi zan jarabce ku da yunwa. Ya kasance talauci ta addabi mutum. Shi yasa idan Allah ya baka lafiya, ya baka abincin da zaka ci, abincin sati kana da shi, na wata kana da shi, to wannan kawai wato ya gamata ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. Malamai suka ce wasu jarabawa na yunwa tana iya kasancewa ta ɓangare wani ɓangare ba wannan ba, kamar rashin lafiya. Ga abincin kana gani mai kyawu, nama kala-kala an dafa maka, kifi ne, farfesu ne, farfesun kayan ciki ne, farfesun kaza ne, kai da kafa ne, farfesun nama ne, farfesun kifi ne, kala-kala gashi ga suna a kawo maka, amma me ba za ka iya ci ba. Ƙila a maƙogaranka wani lalura ya fito maka, ba za ka iya haɗe abinci ba. Wannan yana cikin wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i din. Ko kuma kai ka kai wani matsayi na shekaru, ga kuɗin ga suna madaran kuɗi, fararen kuɗi mutum yana da su, ko ba haka ba? Amma malaman asibiti sun ce daga yau ba ka ba nama. Ciwon abin nan gout ake kiransa ko, ya kama mutum, kada ya ƙara cin nama a rayuwanka. Sai ka ga to an cire ma cin nama da dukkan nau'o'i na nama, To a ina ga a cikin ni'imomi da ake da shi an cire 30%, ko ba haka ba? Wani a ce har kifin ma kada ka ci, wani a ce shinkafa ma kada ka ci, kana da ciwon siga. Duk fulawoyi da sauransu ka yi mai ka nisance su. To kaga wannan duka yana ci, wallahi za mu jarabce ku da me? Da yunwa. Sai wata sa mutum ya kasance in ba wannan kalan abincin ba, ba zai iya cin wani abu ba. Ƙila kuma ya kasance wata sa'a wannan kalan abincin yana wahalan samu. Haka zai zauna cikin me? Cikin damuwa da yunwa. To kaga hanyoyin jarabawa suna da yawa a rayuwa. Wani Allah zai iya jarabtar shi da talauci, amma ya bashi da lafiya. Ga lafiya wanda ga ƙarfi kuma, wanda in fagen yaƙi za a je su ne a gaba, amma kuma ba dukiya. Wani kuma jarabawan zai zo masa cewa ga shi ya yi aure, yana da mata uku, huɗu, amma ba ‘ya'ya. Yana so ya haihu amma Allah bai bashi. Wata jarabawan kuma za ta zo, ga ‘ya'yan Allah ya bashi, amma ya jarabce shi da yara ba sa jin magana, ‘yan duniya ne wasu cikinsu. Wannan duka yana cikin jarabawa na rayuwa. Wani kuma ga kuɗin Allah ya bashi kuɗin da yanzu mutane a doron duniya kowa wato son kuɗi yake kamar ya yi mai ya kashe kansa. Shi yasa kashe-kashe, kidnapping yayi yawa, tsafe-tsafe yayi yawa, mugunta da hassada, ciwar wata na zukata suka yi yawa, ba don komai ba kuma saboda ne kuɗi. To kuɗin da ake bala'in son su, sai Allah ya baka madaran kuɗin da farare na kuɗin ma, amma ba za ka iya cin moriyansu ba. To shi yasa wa naqsin min al-amwal, jaraba ta uku kenan. Allah yake cewa zan iya jarabtan ku da ƙarancin dukiya, talauci, ko kuma ka samu dukiyan ma gashi Allah ya baka, amma daga baya an shi abunsa. Kuma babu fitinar da ta kai wannan. Gara a ce da baka ɗanɗani ma mai ba ma tarin dukiya, amma bayan ka ɗanɗani daɗin dukiyar, daga baya kuma Allah ya zo ya anshi dukiyar. A nan ne za ka ga mutum ya koma haka haka, sai ka kamar ma bai da cikakken hankali, kamar ya samu taɓin hankali. Saboda a nan ba jarabawa mai girma wadda ta kai wannan. Kuma Allah mai iko ne. Da dama ana Allah yana jarabtan bayansa da wannan jarabawa. Jarabawa ta biyar, ta huɗu, Allah yake cewa wa naqsin min al-amwal wal anfusi. Anfus su ne rayuka. Kana da mahaifi wanda kake matukan son sa, dare ɗaya kawai zai tafi ya barka, ya bar duniya, ya mutu. Haka mahaifiya wadda kake matukan santa, Allah zai zo ya anshi abinsa. Haka mata wadda kake matukan santa, Allah zai zo ya karɓi ranta. Haka ‘ya'ya wanda kake matukan son su, Allah zai zo ya anshe su. Haka kuma wato ‘yan uwa wanda kana son su, Allah idan ya tashi jaraba sai ya zo ya anshi ‘yan uwansa, waɗannan ‘yan uwan naka. Shine naqsin min al-amwali wal anfusi, da rayuka. To a nan mara haƙuri zai dinga kuwa yana Allah baya so, Allah kaza kaza, Allah kaza kaza. To jarabawa ta biyar, jarabobi dama guda nawa ne? Allah ya lissafa guda biyar. Su ne wato wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat, na biyar kenan. Thamarat su ne aka ce ‘ya'yan itatuwa, ‘ya'yan itatuwa da shuke-shuke. Ƙila kai manomi ne, za ka iya zuwa ka kashe ma gona miliyan 50, amma ka yi wuta ka samu miliyan 10. Wannan yana cikin naqsin min thamarat. Ko kuma ka yi noman, gashi ta yi kyau, an samu abin da ake so, amma wannan shekaran gabaki ɗaya ta ka kawo ta kasuwa, Allah ya kawo jarabawansa, ya kasance gaba ɗaya shekaran kayan gonan ba su me ba, ba su tashi ba, sun yi tsada ba. Ko kuma ka kawo kayan, kana hanyar kawo su, mota ta yi hatsari, gaba ɗaya su zube, su lalace. Ko kuma ka zo wajen saida su a damfare ka, amma 419, yan 419 su damfare ka. Ko kuma an saida ma, ka saida kayan, gashi an baka kuɗin, amma kafin ka kai su banki ko ka je ka adana su, wanda ya fi ka ƙarfi ya zo ya kama ka ya ƙwace da ƙarfi. To wannan duka yana cikin naqsin min thamarati din. Haka malamai ma'abuta ilimi suka yi bayani. Da ya ƙarshe sai Allah yake cewa wa Bashir sabirin, amma kai bushara akan masu haƙuri. Shi yasa muka yi bayani ina ga kwana 2 da suka wuce akan wannan sifa ta haƙuri. Duk wanda Allah ya bashi wannan sifa ta haƙuri, to lalle ya bashi sifa mai matukan muhimmanci a rayuwarsa ta duniya. Duk yanda za a zo a cuce ka amma abubuwa marasa kyau a duniya, ya kasance kana da haƙuri. Allah ce wa Bashir sabirin, Allah zai kawo maka jarabawa na waɗannan ababe guda biyar, ka yi haƙuri a kansu. Allah ce to gashi yana ma bushara. Menene busharan? Su wane ne masu haƙurin? Allah yake cewa alladhina idza asabatuhum musiba, su ne wanda idan musiba ta same su, suka shiga cikin ɗaya daga cikin jarabawa nan musibin nan guda biyar, me suke faɗa? Qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle dai mu mutanen Allah ne, ga Allah muke, Allah ne ya halice mu, kuma wa inna ilaihi raji'un, gare sa ne za mu koma. Waɗannan su ne masu haƙuri. Duk wanda aka jarabce shi da ɗaya daga cikin jarabawan nan, ‘ya'yan uwa, guda biyar da sauran jarabobi na rayuwa, abinda ake so ya faɗa sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nan sai a kawo ma cewa mahaifinka ya rasu, ko kuma mahaifiyarka ta rasu, ko matanka ta rasu, ko ɗaya daga cikin ‘ya'yanka sun rasu, ko wasu daga cikin ‘yan uwanka sun rasu, ko kuma dukiyanka da kake da su, Allah ya kawo jaraba ga baki ɗaya ta ƙone, ko wato ko kuma a gona da kake da ita ta ƙone, an abin nan ɗinta. Ana kawo ma sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kawo ma labarin wato ɗaya daga cikin waɗannan jarabobin, me ya kamata mutum ya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlif li khairan minha. To duk wanda zai faɗi wannan kamar yadda wannan ayan ta nuna, kuma hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna, wanda ya zo cikin Sahihu Muslim da Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadithin Ummu Salama, duk wanda ya faɗi waɗannan kalmomin, to Allah ya yi alkawarin insha Allah ta'ala idan ya faɗi waɗannan kalmomin ya yi haƙuri, Allah zai musanya masa da abin da ya fi wannan alkhairi. Wannan jarabawan da zai shiga cikinta, bayan ya shiga ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlif li khairan minha. Manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah ya ɗau alkawari zai yaye masa wannan musiban, ya musanya masa da wadda tafi wannan alkhairi. Wato wannan jarabawan da ya samu na wato wannan musibar, wannan bala'in da ta same shi, Allah subhanahu wataala zai musanya masa abin da ya fi wannan alkhairi a gare sa duniya da lahira. Ina fata ana tare da ni. To wannan yana ɗaya daga cikin jarabawa, ko yana ɗaya daga cikin sakamakon wato yin haƙuri idan Allah subhanahu wataala ya jarabci mutum da ɗaya daga cikin jarabobi na rayuwa gabaki ɗaya, musibu gabaki ɗaya, bala'o'i. In dai Allah zai jarabci mutum ya faɗi waɗannan kalmomi da muka yi bayani, to lalle kamar yadda wannan ayan ta nuna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Allah zai yaye masa wannan musibar, Ya musanya masa da wannan abin da ya samu jarabawa a kansa, ya ba shi abin da ya fi shi alkhairi duniya da lahira. Kai, a wata riwaya ma bayan haka kuma ya ba shi lada mai ɗimbin yawa wanda ya masa tanadi wato ranar tashi alƙiyama. To ya ‘yan uwa, da wannan ne muke janyo hankulanmu baki ɗaya. Ita jarabawa, duk wanda ya zo duniya babu wanda zai ce har ya koma ga Allah subhanahu wataala ba zai taɓa fuskantar jarabawa ba. Kuma kala-kala nau'o'i na jarabawa wanda Allah ya ambace su a cikin wannan ayan da sauran nau'o'i na jarabawa na musibu na bala'o'i. To duk lokacin da za ka shiga cikin jarabawa shine ka koma ma Allah subhanahu wataala, ka faɗi wannan kalmomin: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlif li khairan minha. To shi yasa a hadithi ya tabbata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake nuna falala da ladan wato yin wannan addu'an da faɗan waɗannan kalmomi da muka yi bayani, wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadithin ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal daga Ummu Salama, sannan kuma ya zo cikin Sahihu Muslim. Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Abu Salama wato yauman ya zo wurinta wani rana, Abu Salama ya zo wurinta wani rana. Da ya zo wurinta sai yake cewa zai sanar da ita wani hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Ummu Salama take cewa, menene wannan hadithin? Ka bani labarin sa. Sai yake cewa, lalle ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ko ya ce, la yusibu ahadan min almuslimina musibatun, wata musiba ba za ta samu ɗaya daga cikin musulmai ba, fayastarji inda musibatin, sai istirja'i. Idan aka ce istirja'i shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma yaqul, sannan ya ce bayan ya faɗi wannan kalmomin, sai ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ya yi wannan addu'an, wato ya Ubangiji, ka yaye man wannan musiba da na shiga ciki, ka kwaranye mana ita, ka kare ni daga cikinta da ita, kuma ka musanya mana abin da ya fita alkhairi. Idan ya faɗi waɗannan kalmomin, la yaf'al zalika, ba zai aikata wannan faface illa fa'ila zalika bihi. A wata riwaya, illa ajarahu Allah azza wa jalla fi musibatihi wa akhlafa lahu khairan minha. Ba shi Allah subhanahu wa ta'ala wato ya yaye masa wannan musibar, kuma ya musanya masa da abin da ya fi wannan bala'in wato alkhairi, sannan kuma ya ba shi lada akan wannan haƙuri da zai yi. Wannan hadisin ingantacce ne. Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha take cewa na ga fa'idan wannan hadisin. Ina nan ina nan, wata ran sai mijina ya rasu. A lokacin da mijina ya rasu, na ji labarin mutuwarsa, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlif li khairan minha. Ummu Salamar kenan wadda ta riwayo mana wannan hadisi, ta ce mijinta yana mutuwa sai ta yi aiki da wannan hadisin, ta faɗi wannan kalmomin da muka yi bayani da wannan addu'a. Take cewa bayan ta yi faɗi waɗannan kalmomi da wannan addu'an, sai ta dawo gefe ta yi shiru, take cewa kai, a yanzu zan iya samun mijin da ya fi mijina? Ana nan ana nan, tana nan, bayan ta gama idda tana cikin aiki, sai ta ji kawai an ƙwanƙwaso gidanta. Ana ƙwanƙwaso gidanta, sai ta buɗe wannan gidan. Tana buɗe wannan gidan sai take cewa wane ne? Tana buɗe ƙofan gida sai ta ga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam karan kansa ya zo wajen wurinta. Hankalinta ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zuwa wurinta, sai ta ɗauko filo. Tana ɗauko filo sai ta ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam na karramawa, wato wajen zama. Sai Annabi ya zauna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zama, sai ya mata bayanin cewa lalle da abin da ya kawo shi, yana so ya aure ta ne inda ita ta amince da haka. Sai Ummu Salama abin ya bata mamaki, take cewa ni Annabi? Eh.
A matsayina ina ganin kaina haka kamar ban kai wannan matsayi ba. Annabi yake cewa ƙwarai ka kefa. Sai Ummu Salama take ce, to ya Rasulullah, ya jaka ya Allah, ni mace ce mai rauni. Sai Annabi yake cewa menene rauninki? Take cewa ina da rauni guda uku, raunoni guda uku. Raunin farko shine raunin farko da nake da shi, wato gazawa da nake da shi na farko shine ni mace ce mai kishi sosai, kuma ina tsoron idan na aure ka a in zo in aikata wani abu wanda zan bakanta ma rai, ko kuma wanda sanadiyarsa Allah subhanahu wata'ala zai fushi da ni ya azabtar da ni. Raunin farko kenan. Sai rauni na biyu, abu na biyu take cewa ni mace ce gashi na girma sosai a shekaru, shekaru sun kama ni. Na uku kuma shine ina da 'ya'ya da yawa, ina da iyali. Bayan ta gama magana ga baki ɗaya, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mata replying, ya bata, wato ya maida mata da abin da an so shi akan waɗannan abubuwa guda uku. Raunin farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da yake cewa kina da shi na kishi, to insha Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala zai tafiyan maki da wannan kishin, wato zai mata addu'a Allah ya tafiyan mata da wannan kishin. Kaga an samu solving na raunin farko kenan. Matsala na biyu da take da shi shine ta girma a shekaru, tana da shekaru da yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa to matsalan nan na biyu na shekaru, to ai ni ma ba matashi ba ne ko yaro, ni ma shekaru sun kama ni. To kin ga ba matsala kenan, kin ga shekaru da shekaru kenan. Rauni na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wanda kike da shi, wato na iyali da yawa, yara da abin nan mas'uliya, yake cewa to ƴaƴanki ai iyalinki iyalina ne, wato kamar yadda zan kula da ƴaƴana da iyalina haka zan kula da naki. Kun ga gabaki ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi solving ɗin matsalolin Ummu Salama guda uku ɗin nan, kuma ya nuna babu matsala, waɗannan matsalolin zai iya aurenta a haka, kuma ga solving, ga solution nasu. Daga ƙarshe Ummu Salama take cewa kai, lalle Annabi yayi gaskiya, hadithin da Abu Salama ya zo ya bani labarin sana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma da na riƙe wannan hadithin da ƙarfi na aikata shi, to yau na ga sakamakon me, wato riko da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, riko da implementing ɗin magana Annabi. Kun ga ana faɗa mata bata ɗau magana Annabi da wasa ba, ta yi implementing ɗinsa, ta aikata shi. Ana cewa mijinta ya rasu, ta faɗi, ta yi aiki da wannan hadithin: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlif li khairan minha. Shin zan maku tambaya yanzu, tsakanin mijin Ummu Salama da manzan Allah, wane ne yafi alkhairi? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kun ga wannan sakamakon hadisin ya bayyana ko bai bayyana ba? Ya bayyana. To kun ga wannan yake nuna mana in dai ka ji an ce Annabi ya ce kaza, to abin da ya fi dacewa kawai mutum ya aikata. Idan mutum ya kaskantar da kai ya aikata, to yau da gobe zai game sakamakon wannan hadithin insha Allah ta'ala, ko wannan aikin da ya yi. Na karasa ayan, sai mu haɗa ayoyi mu yi bayanin fa'idodin da malamai suka fidda da hidayat nasu. Na.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Na ula'ika, waɗannan mutanen da aka yi bayani, Allah ke cewa idan ya jarabce su da abubuwa guda biyar ɗin nan da muka yi bayani na jarabawa na rayuwa, suka yi haƙuri, waɗannan Allah yake cewa ka yi ma masu haƙuri bishara. Su wane ne masu haƙuri? Allah yake cewa su ne wanda suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi bayani, mun ce lalle mai haƙuri yana da sakamako mai ɗimbin yawa sosai a kwana 2 da suka wuce, har muka janyo ayoyi ire-iren su innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Har muka faɗi maganar ire-iren su al-Imam al-Auza'i rahmatullahi ta'ala alaihi, cewa yake cewa mai haƙuri wato ladansa a wajen Allah subhanahu wataala la yuqalu wa la yuzan, haka yake cewa ba iya auna shi da abun awo, wani skeli ko abun awo, cewa wato lada ne wanda yake mai ɗimbin yawa wanda bai da iyaka. Da ayoyi da dama da Allah yake cewa yana son masu haƙuri. Duk wani mai siffan haƙuri a rayuwa Allah yana tare da shi, kamar yadda muka karanta ayan da ta gabata, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Lalle Allah yana tare da mai haƙuri. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin faloli na mai haƙuri, Allah yana tare da shi. To ga sakamako kuma nasu, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kuma waɗannan su ne wanda yabo salawat a nan, kamar yadda ya tabbata daga magabata, al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alaih ya kawo wannan a tafsirinsa, tafsirul Qur'an al-Azim, da shi da ire su Abubakar al-Jazairi, wato mai aisarut tafasir, da dai sauran malamai ma'abuta ilimi ire su Sheikh al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin da su al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala ala al-jami. Salawatun a nan wato yabo kenan ake nufi, an gane ku, kada wani ya zo ya fasara ce waɗannan su ne sallolin Allah suke a kansa. Kaga ka fasara da sallolin Allah, ai wannan fasara ba ta zama na mai kyawu ba kuma mai kakkiya wadda ta dace. Waɗannan su ne yaban Allah subhanahu wata'ala take tabbata a kan me? A kansu. Sannan bayan haka wa rahma, da jin kai. Babban malami al'allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin da Abubakar al-Jazairi suka ce wato jin kai da ake nufi a nan ma'ana ce mai faɗi sosai, amma babban abun da ake nufi a nan shine gidan aljanna. Wato dukkan wanda ya siffanta da haƙuri kuma yake siffantuwa da siffofin da Allah subhanahu wataala ya bayani su a ayoyin da suka zo kafin wannan, kuma ya ci jarabawan Allah idan ya jarabce shi da jarabobi nasa, to bayan yabo da zai samu daga Allah subhanahu wataala da mala'iku da suke sama, shine zai samu ina? Gidan aljanna ranar tashi alkiyama insha Allah, idan ya mika al'amarinsa ga Allah subhanahu wataala, bai canfa wannan al'amarin ba, ya ce ai wani ne ya zo ya mai sihiri ko ya mai siddabalu ko ya mai kaza ko ture aka masa ko kaza kaza. Idan bai faɗi wannan kalmomi magabaki ɗaya, mika al'amarinsa ga Allah subhanahu wataala, bayan yabo da zai samu, sannan yana da mai jin kai da zai samu wajen Allah subhanahu wataala. Malamai ma'abota ilimi na tafsiri suke cewa shine gidan aljanna. Wa ulaika humul muhtadun, sannan waɗannan su ne kuma shiryayyu, wato wanda suka samu shiriya daga Allah subhanahu wataala. Muna roƙo Allah sanya mu cikin su, ya ƴan uwa. Malamai ma'abota ilimi, a gurguje, ayoyin nan da muka karanta guda uku sun dunkule su, sun fidda fa'idodi da abubuwan da suke shiryarwa zuwa gare su. Kaɗan daga ciki, wato suna nuna mana falala na haƙuri, kamar yadda muka yi tsokaci akan haƙuri a yau da kuma karatuttukanmu da suka gabata, kuma da umarni da kowa ya siffanta da haƙuri. ‘Ya'yan uwa, gishirin rayuwar duniya gabaki ɗaya wato tana ginuwa ne mutum ya samu nasarar rayuwa, kamar yadda muka yi bayani. Nasarar rayuwa gabaki ɗaya tana tabbatuwa ne ko tana samuwa ne a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin haƙuri, kamar yadda muka yi bayani ran da muka yi bayani akan haƙuri, hadisin Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin ya zo yana a bayansa yake cewa zai sanar da shi kalmomi masu tsada. Daga ciki ya ce yake cewa inna nasra ma'a sabri wa anna ma'a al-usri yusra wa anna al-faraja ma'a al-karbi insha Allah. Haka annabi yayi bayani cewa haƙuri, nasara a rayuwa gabaki ɗaya wato tana ginuwa ne ƙarƙashin haƙuri. Shi yasa kuma Allah yake cewa yana son masu haƙuri kuma yana tare da masu haƙuri, kuma babu wani tsanani face idan mutum yayi haƙuri insha Allah ta'ala buɗi zai zo. Wato kullama daqa ittasa, haka malamai ma'abota ilimi suke cewa kullama daqa alhaya ittasa, duk lokacin da rayuwa zai kasance an samu kunci sosai, Hatta Annabi Yusuf alaihi salam, daga cikin fa'idodin da za mu fa'idanta a kissan Annabi Yusuf, wadda gashi akwai sura kamila akan suratu Yusuf, babba abin da za mu fa'idanta a kissan me Annabi Yusuf kenan alaihi salam wassalam, cewa duk lokacin da abu yayi tsanani, ya kunci, ya kuntata sosai, daqa ittasa, ana na yau da gobe zaka ga Allah subhanahu wataala ya zo da me, ya zo da buɗi akan wannan wato kuncin da ake ciki. To shi yasa ƙarƙashin waɗannan ayoyi malamai ma'abuta ilimi suka ce abin da suke shiryarwa, suke fa'idantarwa, matsalolin da muke fa'idanta da shi shine falalan haƙuri. Kuma ya gamata kowane mutum ya siffanta da siffa na me, na haƙuri. Sana wal isti'ana bis sabri was sala ala al masa'ib wat takalif, kuma mutum ya dinga wato neman taimako da me, da haƙuri ɗin, da salloli da addu'o'i da koma ma Allah subhanahu wataala yayin da zai shiga cikin kunci na rayuwa, kamar yadda muka yi dogon bayani akan haka a ƙarƙashin waccan ayan da muka fasara na ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was salah. Shi yasa ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza hazabahu al-amru faza'a ko faza'a ila as-salati, yayin da al'amura suka ci kurkuɗewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya shiga cikin wani hali na damuwa da tsoro da dai abubuwa da na ci kurkuɗewa na al'amura gaba ne na rayuwa, sai ya koma ya yi me, ya yi salloli. Shi yasa wa ju'ila qurratu aini fi sala, kamar yadda yi bayani. A fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine falalan waɗanda suka yi shahada, wato suka mutu a hali na shahada, wanda mun yi wannan bayanin falalan su farkon karatun yau, wanda muka yi dogon bayani ce kuwa dukan wanda ya mutuwan shahada sakamakon sa me aljanna insha Allah ta'ala, kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin su. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin waɗannan ayoyin shine shi mumini, in dai mutum mumini ne musulmi, to lalle jarabawa ta rayuwa ba zai ce ba zai shiga cikinsa ba. Shi yasa Allah yake cewa fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak, duk yanda Allah ya so zai iya mai da mutum. Sawa'an sura ce ta halitta, kana zaune lafiya lau, kana da kafafuwanka biyu, kana tafiya da hannayenka, kawai idan Allah ya tashi jarabtar mutum sai ya jarabce ka ga wani abu ya zo ya same ka da laura ko hatsari ko makamanci haka, mutum ya samu rauni na gani, ya makance, ko hannunsa ɗaya bai aiki, ko ya a wannan, ko kafansa ɗaya, ko wani ɓangare na jikinsa. Shi yasa fi ayyi suratin ma sha rakkaba, duk inda Allah ya so zai mai da mutum. To shi yasa mutane suke cewa in dai mutum ba ya mutu ba, wato ba bai san iya halittarsa ina za ta tsaya ba. To saboda haka da wannan ne malamai suke cewa ya gamata mu san wannan. Kuma shi mumini gwargwadon imaninka, ƙarfin imaninka, Allah subhanahu wataala yake jarabta wato mutum. Idan mutum yayi haƙuri, ya ci, yayi haƙuri, sai ya ci jarabawa Allah subhanahu wataala. Idan ya ci wannan jarabawan, sai matsayinsa da ɗaukakansa ya ƙara samun daraja da ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wataala, kuma ya samu rabo na rabauta ranar tashi alƙiyama, wato gidan aljanna. A fa'ida ko abin nan falala na ƙarshe ko fa'ida na ƙarshe da waɗannan ayoyi wato suke nuna mana da abubuwan da suke shiryar da mu, wato shine a falalan istirja'i yayin da mutum zai shiga cikin jarabawa, wato faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da wannan addu'an da muka yi bayani a kanta. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Malamai sun fidda fa'idodi da ababe da dama waɗanda ayoyin suke shiryarwa, amma saboda yanayin lokaci za mu takaita da wannan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sama abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi, ya sa da ni da ku mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tambaya ko Alhaji? Na'am. Na'am. Okay. Ahmadiyya. A gaskiya ba sa akan aqida mai kyau. Gaskiya ba sa akan aqida mai kyau. Akwai kurakurai sosai a cikin aqidarsu. A Gaskiya sannan a baya ga mata su mutum ya yi amfani da abubuwansu a gaskiya. Na'am. Eh. Ok, su akwai nau'i na tufafi da suke sanyawa, shi kawai suke rayuwa da shi. A gaskiya wannan duka a kuskure ne mai girma. Ina ga akwai su a nan Kaduna ko? Eh, kamar akwai masallacin su ma ina ga nan wajen mangwaron ɗan waya ko? Eh, a gaskiya akwai abubuwa na kurakurai da dama a ƙiransu, akwai halal, akwai matsala a cikinta. Magana tsakani da Allah. Eh, a gaskiya akwai matsaloli a ciki sosai. Akwai matsaloli kuma ba zan mance ba, wata 2 da suka wuce ko 3 mun tafi da wasu 'yan uwa a rihila ta da'awa haka a nan Katsina. Wani yake ba mu labari yadda suka fara tasiri sosai har ƙauyuka haka suna shiga. Eh, a gaskiya aƙidar akwai matsala sosai. Saboda haka ne santan su shine ya fi dacewa, kuma shine zai sa mutum ya samu tsira duniya da lahira. Idan ka ji an ce irin wannan mutane sun zo da irin aƙida, gashi suna da nau'in kaya ɗaya ma wanda suke sawa, kaga wannan duka ko a nazari mutum ya yi za a ga, saboda a sunna abin da koyarwa annabi shine duk kayan da mutum yake so zai iya sawa. An gane ko? Mutum zai iya zama mutumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya yi riko da hadisansa, ya yi aiki da su, baya saba masa, ya yi riko da Alkur'ani da wato maganganunsa. Kuma babu wani hadithi da ya zo cewa annabi ya ce dole ga nau'i ɗaya na kaya wannan mutum zai dinga sawa, babu shi a gaskiya. Allah muke roƙo ya samu dace. Akwai tambayoyi da aka rubuta jiya, insha Allah ta'ala za mu ansa su ko zuwa gobe ko jibi insha Allah. Kamar yadda muka yi bayani, waɗanda suka yi tambayoyi jiya da yawa ɗin nan za su iya rubutowa, sai a haɗa su a ansa su ɗin insha Allah, ta yanda sauran al'umman da ba su zo ba za su fa'idantu da ansoshinsu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. A mu da muka taru a wannan masallaci dukan mu wato muna da buƙatu kala-kala. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu. Sannan muna da damuwa kala-kala, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yaye mana damuwanmu. A mu da muke cikin wannan masallacin da waɗanda ba su samu zuwa ba, muna roƙo Allah ya ba mu lafiya da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya. Dr. Ishaq Yunus da bai da lafiya, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ma ya ba shi lafiya, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudumawa akan addinin musulunci musamman cikin Kaduna da wasu sassa da dama na Najeriya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya da sauran musulmai gabaki ɗaya na duniya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا، فأنعمت علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اشفعنا اللهم عز وجل بالقرآن الكريم. اللهم ارفعنا بكتابك الكريم في الدنيا والآخرة. اللهم يسر لنا تلاوة القرآن وتجويده وفهمه والعمل به. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا يا الله. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا، ويا من توليت الصالحين اللهم تولي أمورنا. اللهم تقبل منا هذه المجالس والدروس واجعلها مقبولة لك، واجعلها نافعة لنا وللأمة الإسلامية. اللهم حببنا إلى عبادك المؤمنين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. واللهم اشفنا واشف إخواننا واشف آباءنا واشف ذريتنا واشف أسرتنا واشف أولادنا واشف آباءنا. اللهم اشفنا شفاء عاجلا غير آجل الذي لا يغادر سقما. اللهم اغفر لنا واغفر لمشايخنا ولإخواننا الكرام. اللهم اغفر لنا واغفر لمشايخنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا خالصا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك أن يحضرون. اللهم من أرادنا وبالإسلام خيرا فزد الخير على يديه، ومن أرادنا بالإسلام سوءا ومكرا فرد سوءه ومكره عليه يا الله. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام ساجدين، واحفظنا بالإسلام راكعين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم جمع كما جمعتنا في هذا المكان المبارك. نسألك اللهم أن تجمعنا في الفردوس الأعلى يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أن تصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعيننا. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا الله. اللهم تقبل منا يا حي يا قيوم، تقبل منا، تقبل منا هذا الدعاء، وتقبل منا صيامنا وقيامنا وصلواتنا وتلاواتنا وسائر عباداتنا وسائر أعمالنا، ولا ترد أيدينا صفرا ولا تردنا خائبين. وصل اللهم وسلم على النبي وصحبه وسلم.